Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazirul kharijiya na Poland, ministan na harkokin waje na ƙasar Poland, yake cewa nasu muwatinina bi adami safar ila Isra'ila. Yana kira ga duk wanda yake ɗauke da jinsiya ta Poland to ya kiyaye kansa, ya bar balaguro zuwa Isra'ila bayan abin da Isra'ila sun ka nuna jiya ɗin nan da ke nuni akan cewa su sun yi ƙarhin doka ko ba su mutunta doka, ba su mutunta haƙƙin ɗan adam. To mun dai sani shi dai wannan kam, Laraba suna karin magana cewa wa narun law nafakhta bihi adaa'at walakin kunta tanfakh fi ramadi. Ita wuta in an hura tana kamawa, amma haɓdi in an hura sai dai ya tarwatse. Kuma duk abin da mun san duk raɗaɗin ƙuri'ar da an ka jefa ne na waƙe wannan gwamnati kafin ma lokacin gwamnatin a ce za ta faɗi zaɓe, to gwamnatin za ta tarwatse, gwamnati ta kanisa ta Isra'ila lalle za ta waƙe akan ƙuri'a da an ka kaɗa da gagarumar rinjaye, inda an ka samu ƙuri'a 110 cikin 120 da sun ka yadda a wace wannan majalisa saboda yadda take gudanar da abubuwa ba akan ƙa'ida ba. Har wa yau duk saman shahin nan na Al Jazeera, Ra'isul Majalisar Arabi, shugaban majalisa ta tarayyar Turai, ya tabbatar da cewa abin da wannan ministar na Isra'ila Bin Gabir ya yi ga mutane 'yan gwagwarmaya masu neman 'yancin Palestine abu na da ba za a taɓa lamunta da shi ba. Kuma yake wana da uli ifiraji anhum fauran, muna kira a saki mutanen nan kai tsaye. Isra'ila ta yi saurin sakin su saboda kama mutanen da an kai ba akan gaskiya da adalci ba, da kuma irin cin zarafi da wannan shaidani ya tafi ya yi ma mutane, kuma wai ya ɗauka ya watsa a duniya don dai ya nuna mu a duniya cewa su sun yi ƙarhin doka, ba su tsoron doka. Rikicin da na Isra'ila yana cikin abubuwa da sun ka kama kotun duniya mai hukunta manyan laifuka cikas, saboda ya sa an rena wannan kotu, an ga cewa ashe dokokinsu kawai na waɗanda sun ka rena ne kawai. Kuna ga dai da ƙasan Belgique sun ka tarwatse masu zanga-zanga don nuna goyon baya ga Palestine a bakin jami'a, wanda an yi Allah wadda da wannan da Al Jazeera ta wallafa, irin cin zarafi da suke ma waɗannan masu nuna goyon baya ga 'yan uwa na Palestine. Kun san ita Belgique, ko in ce Belgium yadda wasu suke ganewa, tana cikin ƙasashen Turai, tana cikin ƙasashen Europe, wadda na farko-farko masu lambobin nan na fari-fari, masu turwa ɗin nan, masu farawa da turwa tun lokacin da an ka raba lambobi kenan, su ne adda lamba 3 Belgique. Su adda plus 32, Faransa na da 33, Espagne na da 34. To haka nan haka nan dai. To ƙasa Belgique su suke kama waɗannan don suna nuna goyon bayan Palestine. Sun zo sun yi zaman dirsi na cewa ba shiga ba hita, saboda sun taho dai sun yi zama dole sai an yi ma 'yan uwa na Palestine adalci, an yi hidda wannan hisar. Kuma duk yana da alaƙa da abin da wannan ministry yi, inda ministry ake kama mutum a ɗarme, ministry ya zo ya mare shi kuma ya zage shi. In ba Isra'ila, ina iri waɗannan abubuwa da faruwa? Yau muna ranar Alhamis 21 ga watan Mai, wanda ya daidai da 4 kenan da watan Zulhajji na wannan shekara, watan ƙarshe a jadawalin Musulunci. To muna muku gaisuwa da kuma jinjina da fatan alkhairi. Allah ya ba mu albarka da alheri da yake ciki waɗannan kwanuka. Na turo wannan saƙo wanda nake so in yi bayani a kansa saboda wasu abubuwa da sun ka shigo game da aikin hajji. Alhamdulillah, 'yan uwa, an samu ci gaba a ɓangaren gudanar da aikin hajji Na wannan shekara. An shigo da sabbin tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci. Yana daga cikinsu akwai jiragen ƙasa, saboda an buɗe babban taro da ake yi na abin ganin ministar na hajji ya riga ya buɗe shi. An shiga ayyuka kenan gadan-gadan. Akwai jirgin ƙasa mai zuwa Muzdalifa da Mina da Arfa, wanda yana cikin tsare-tsare irin na zamani. Akwai kuma motoci waɗannan bis-bis ɗin nan masu zirga-zirga irin na zamani. Bayan jami'an tsaro kuma ana amfani da fasaha ta zamani wajen kariya. Ana amfani da fasaha ta AI don kare jama'a, don hana cinkoso. Haka nan akwai wani application na Anusk. Wannan application na Nusk ɗin nan, duk wanda yake hajji, in dai mutum ya abin ga, ya kamata a ce mutum ya same shi kuma ya buɗa shi. Zai tambaye ka lamban fasfor ɗinka da duk abubuwa da sun ka kamata. In ka ba da bayanai, shi zai kwatanta ma komi yadda za ka sayan wani abu, in za ka sayi, in mota za ka zaɓa, in jirgi za ka zaɓa, jirgin ƙasa, in minana duka dai, harkan otel da komi da komi mai sauƙi da irin na marasa ƙarfi sosai. Akwai kuma irin na masu hali, masu hali bi ma'ana akwai abubuwa, wurare masu tsada da kuma masu kuɗi, ƙananan kuɗi. Ala kulli hal, an tsara aikin hajji, an ka sauye-sauye kuma irin tsari da an kai yanzu daga zuwan alhazai har zuwa komawarsu. Kuma cikin wannan application na Almanasik zai nuna muku duk yadda kuɗaɗen hajji ake rarraba su, musamman ɓangaren Nijar, saboda bisa gare na ni nazari, kuɗin jirgi ga su an ware su daura, kuɗin otelluka da bisa da za a hadaya, har abin da za a biya mai yanka gaba ɗaya, su ma ga nasu ɓangare, shi ma harkan kamfanonin nan su ma ga nasu ɓangare. Komai za ka gane shi ne a fili jaharan nahara. Na haka nan, Allah dai ya taimaka. Kuma muna roƙo waɗanda an Makka kar su manta, don Allah su yi ma ƙasashen mu addu'a, su yi ma kuma 'yan uwa musulmi a faɗin duniya a yi musu addu'a saboda tahaddiyat da ake fuskanta. Allah ya iya muna kuma ya kare mu baki. 'Yan uwa, na turo wannan bidiyo ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko dai, mu yi ma Allah godiya a matsayinmu na musulmi. Duk abin da a baka da in dai kana da addini, to ka gode ma Allah. Kuma duk abin da ka samu in baka da addini, to wallahi kana cikin hasara. Sa'an nan abin da nake ɗaure mini kai, 'yan uwa, masu kuɗi masu kaiwa matsafa hajji, musamman in an ce za a zaɓe ko wasu abubuwa da yawa, sai ka je an ɗauki matsafa a ce a kai su Makka, su tai Makka su yo tsafi. Wai mutane sun manta zunubi a Makka ba ɗaya ba ne da in an kai shi wani waje. Aya ce fa a cikin Suratul Hajji. Allah ce mutum ya yi tunanin abin gama ya aikata saɓo can cikin haramin nan, sai an ɗanɗana masa da azaba. Amma sai a ɗauki matsafa a kai su Makka. Ga mutane da ya kamata a ce an kai su sun sabke farali, amma ba a kai wasu. To Allah dai ya kyauta, Allah ya sauƙaƙa. Ya ce shi ɗan ba ya jefa shi ɗan. Kamar shi, in kun ka saurara, shi bai ma da wai da tahi wajen jifan shaiɗan ya yi zaman shi. Sai da wani ya kaɗe ya ce mai shi abin, shi shaiɗan baya jifan shaiɗan. Kaga kai irin wanga Makka ba ɓarnan kuɗi na ba.